Ga bayani dalla-dalla akan technical analysis a harshen Hausa cikin sauƙi yadda kowa zai iya fahimta, ko da kuwa yaro ne karami. Ka ɗauki technical analysis kamar duba yanayi ne. Idan ka ga haɗari ya haɗu, ka san ruwa zai daka, ko? Hakanan ake duba kasuwar crypto don sanin inda farashi zai nufa. Ga bayanin a matsayin labari mai taken wasan ƙwallo a cikin daki. 1. Chart, wato hoton da kake gani mai layi-layi. Littafi ne da yake adana tarihin farashin kaya. Idan layin yana tafiya sama, to kayan suna ƙara tsada. Idan layin yana tafiya ƙasa, to kayan suna ƙara arha. Aikinka shine ka duba littafin nan don ganin shin ranar Litinin farashi yana yawan tashi. 2. Candlesticks, wato fitulu, wasan janye igiya ne. A cikin chart za ka ga wasu abubuwa kamar tubilai masu kala green, wato kore, da red, wato ja. Ana kiransu candlesticks. Wannan kamar wasan janye igiya ne tsakanin kungiyoyi biyu. Kungiyar green, wato masu siye ko bulls, suna so su tura farashi sama. Kungiyar red, wato masu siyarwa ko bears, suna so su danna farashi ƙasa. Yadda ake gane mai nasara. Babban green candle, masu siye wato green team suna da ƙarfi sosai, sun yi nasara, farashi ya hau. Babban red candle, masu siyarwa ko red team sun yi nasara, sun danna farashi ƙasa. Wicks, wato wannan siririn layin jikin candle. Wannan yana nuna inda suka yi fada aka kai ruwa rana amma ba su tsaya a wurin ba. 3. Trends, wato alƙiblar ruwa. Kai tunanin kana iyo a cikin kogi. Uptrend, wato tafiya sama, ruwan yana gudana zuwa sama, yana da daɗi ka yi iyo a ciki. Idan ka siya a nan, za ka sami riba. Downtrend, wato tafiya ƙasa, ruwan yana gudu ne zuwa ƙasa da ƙarfi. Idan kai ƙoƙarin yin iyo zuwa sama, ruwan zai tafi da kai, wato za ka yi asara. Sideways, wato tsayawa waje daya. Ruwan ya tsaya cak, baya gudu. Wannan lokacin kasuwa tana da ban haushi. Dokar kasuwa: bi alkiblar ruwa, wato trend is your friend. Kada ka yi gardama da inda kasuwa ta nufa. 4. Support da resistance, wato daɓe da rufi. Wannan shine bangare mafi mahimmanci. Ka yi tunanin kana daki kana buga ƙwallo. A. Support, wato daɓe ko ƙasa. Idan ka saki ƙwallon ta fado ƙasa, me zai faru? Za ta bugi daɓen, wato floor na ɗakin, ta sake billewa sama. A kasuwa, support shine wurin da farashi yake yawan daka ya koma sama. Nan shine wurin da ake siya, wato buy, saboda kasan zai iya komawa sama. B. Resistance, wato rufi ko ceiling. Idan ƙwallon ta bugi rufin ɗakin fa, dole za ta dawo ƙasa. A kasuwa, resistance shine wurin da farashi ke ƙasa tallakewa. Nan shine wurin da ake siyarwa, wato sell, saboda zai iya dawowa ƙasa. C. Breakout, wato fashewa. Wani lokacin masu siye, wato green team, suna samun ƙarfi kamar Hulk, sai su buga ƙwallon da ƙarfi har ta fasa rufi ta tashi sama sosai. Wannan ake kira breakout. Nan ne ake samun kuɗi mai yawa a lokaci ɗaya. 5. Volume, wato hayaniya. Kai tunanin kana kallon ƙwallo a filin stadium. Idan aka ci ƙwallo kowa ya yi ihu da hayaniya, ka san ƙwallon gaskiya ce, kowa ya gani. Idan aka buga ƙwallo amma filin ya yi shuru, to kila offside ne ko babu wanda ya damu. A kasuwa, volume shine hayaniya. Idan farashi ya tashi sama kuma akwai volume, wato kuɗi da yawa sun shiga, to tashin na gaske ne. Idan farashi ya tashi amma babu volume, wato shuru, to tarken 'yan damara ne, farashin zai sake dawowa ƙasa. Takaitarwa: duba tarihi, shin ƙwallon ta taɓa bugin wurin nan a baya ta koma sama? Duba masu nasara, shin green team ne masu siye suke da ƙarfi yau? Duba daɓe, wato support, shin farashi ya sauka ƙasa inda zai yi bouncing, wato lokacin siya kenan? Duba rufi, wato resistance, Shin farashi ya kai ƙwalloliya inda zai daka ya dawo ƙasa, wato lokacin siyarwa kenan? Technical analysis a taƙaice shine jiran ƙwallo ta bugi daɓe, wato ƙasa, don ka cafe ta lokacin da ta yi bouncing zuwa sama.